أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki wanda yake da ni'imar shi da rahaman shi ya ƙara kawo mu wannan satin da muke karanta wannan littafi mai albarka a Khata'ul Musallin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Shema Kado FCT Abuja, a cikin wannan littafi mai albarka a Khata'ul Musallin. In Allah ya yarda yau muna 28 ga watan Zulqa'ada shekara ta hijira tana 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan Jun shekara ta 2024. Za mu ɗora karatunmu daga inda muka tsaya insha Allah. Idan masu sauraro ba su manta ba, satin da ya wuce mun tsaya a cikin kurakuran da mutane suke yi a cikin sallah, wanda suke yi na aiki. Kurakuran da mutane suke yi na aiki a lokacin da aka yi kabbaran harrama ko kuma takbiratul ihram, shine mun kai ƙarshen wannan magana ɗin. Yau za mu tashi masu bin littafin shafi na 65 a khata'uhum qawliyan fi ruku'i war raf'i minhu. Kurakuran da mutane suke yi na magana a lokacin da za su yi ruku'i ko kuma za su ɗago daga wannan ruku'i ɗin, kurakuran da masu sallah suke yi, nan za mu tashi. Malaki ce mana na ɗaya, tarku takbiratul intiqal at-ta'mir, wato mafi yawancin masallata suna barin kabbaran sadarwa ko kuma kabbaran haɗa wani aiki da wani aiki. Malam ya ce kasiran minal musallin, da yawa daga cikin masu yin sallah, masallata, mutanen da suke yin sallah, yatrukuna takbiratul intiqal min hay'atin ila al-ukhra. Da yawa zaka ga masu sallah suna barin kabbara na canji daga wani yanayi na aiki zuwa wani yanayin aiki, suna barin shi, ba sa aikata shi. Sai malam yake cewa wa minhum, daga cikinsu mai yaquluha sirran duna tahariki shafataini. Wani kuma za ka ga kabbaran in zai yi kabbara a cikin kabbarorin da ake yi, sai ya faɗe shi a cikin zuciya, baya motsa leɓɓan shi guda biyu, baya motsa leɓɓan shi guda biyu, zai faɗe shi ne kawai a cikin zuciya. Wa kullu zalika mukhalifu li hadihi sallallahu alaihi wasallam. Mala yake cewa mutane su sani duk irin wannan aikin ko kuma mutanen da suke yin haka, wannan ya saba ma koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutum cikin kabbarorin da ake yi ya zo ko bai yi wata kabbara daga ciki ba, ko kuma mutum ya dinga yin kabbara cikin zuciya baya yin motsi da harshen shi da leɓɓan shi guda biyu, to wannan saba ma koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Hujjan shi ke cewa wali amrihi al-musii'u salatahu fa qala, saboda akwai hadisin da aka samu wanda aka laƙaba ma musii'u salatahu, mutumin da bai yin sallah da kyau, wanda yake yin sallah wacce take ba daidai ba. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani sahabi wanda ya shigo ya yi sallah, ba yi sallah da shi ba, bayan an gama sallah sai ya shigo sai ya yi sallah. Bayan ya yi sallah da ta wuce shi wanda ba a yi da shi ba, Sai zai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, assalamu alaikum ya rasulullah. Sai manzon Allah ya ansa mai wa alaikum wa alaikas salam. Irji fa salli fa innaka lam tusalli. Sai manzon Allah ya ce maka koma ka sake sallah, ba kai sallah ba. Ya sake komawa ya kabbara sallah, ya gyara ta daidai yadda yake ga iyakan gyarawa kenan. Ya sake sallamewa, ya sake dawowa ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, manzon Allah ya ansa mai sallama, ya ce mai ka koma ka sake sallah, ba kai sallah ba. Ya sake komawa ya gyara, ya gyara, ya gyara iyakan gyara wanda zai yi. Ya gama ya yi sallama, ya sake dawowa ya ma manzon Allah sallama, manzon Allah ya ansa, manzon Allah ya ce ka koma kai sallah, ba kai sallah ba. A wannan lokaci yake cewa manzon Allah ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, ba zan iya ƙara wani abu daga cikin wannan sallan da ka gani ba. Sai manzo Allah ya ce mai to zauna na nuna maka yadda ake yin sallah. Shine sai ya zauna, sai manzo Allah ya karanto mai dogon hadisi ne, amma malam ya yanko hadisi sai ya ce saboda umurnin da manzon Allah ya ma mutumin da ya dinga yin sallah ba daidai ba, yake ce mai wa ya qara'a ma tayassara min alquran, ya ce mai in ka tashi kai kabbara to ka karanta abin da ya sauƙaƙa daga cikin alqur'ani mai girma, mimma allamahu Allah, game da abin da Allah ya koyar da kai ko abin da Allah ya sanar da kai cikin alqur'ani. Wa azina lahu fihi, sannan kuma yayi mai umurni a cikin shi. Summa yukabbiru wa yarfa, sai ya mai umurni cewa bayan ka karanta abin da ya sauƙaƙa daga cikin alqur'ani, sannan sai ka yi kabbara, sai ka yi ruku'u, sannan ka sake yin kabbara, sai ka ɗago daga ruku'u har zuwa ƙarshen hadisi. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud shi ya fito da wannan hadisi. Malai ce mana wa takbir min alwajibat allati amara biha musii'u salatahu. To lalle masallata su sani yin kabbara, yin kabbarori yana daga cikin wajibai wanda manzon Allah ya umarci shi wannan wanda ya lalata sallar shi ko kuma wanda bai yi sallah da kyau. Manzon Allah ya ce mai dole sai ya dinga bayyana kabbara, sai ya dinga bayyana kabbara cikin kabbarorin da yake yi. Mala yake cewa walau lam yakun wajiban ma amarahu bihi nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka masallata su sani kabbara da ba wajibi ba ne a cikin sallah, to da manzon Allah da umarci wannan mutumin cewa da yi kabbara ba. Wa zahaba ila wujubiha alhanabila wa qalu, mutane su sani Ahmad bin Hanbal ko kuma masu bin mazhaban Hanabila sun tafi akan cewa dole ne mutum dinga kabbarori a cikin sallah. Faqalu, suka ce innahu mubtilun lis-salati in ta'ammadahu. Masallata su sani duk mutumin da yake barin kabbarori da gangar to bai da sallah. Mutumin da yake barin kabbara da gangar ko kuma ya yi ta cikin zuciya ba tare da ya motsa leɓɓan shi da harshen shi ba, to shi ma bai da sallah. Wa yajibu alaihi sujudu sahwi in fa'alahu sahiyan. Masu bin masaban Hanabila suka ce in kuma mutum ya bar wata kabbara cikin kabbarori ko kuma wasu kabbarori da mantuwa, to ya wajaba a gare shi dole ne ya yi sujudu sahwi bayan ya gama, ya yi sujudu sahwi. Inda kabbara yanzu misali kamar ina tunani a masaban Malikiya in ba na manta ba sun ce idan mutum ya bar kabbarori guda uku to akwai sujadan da zai musu in ba na manta ba, yana daga ciki. In dai ka bar kabbarori, su Hanabila suka ce in ka bar shi da gangar ne to ka sani baka da sallah, sallan ka ta lalace. In kuma ka yi shi da mantuwa ne to ya wajaba a kanka lokacin da ka gama sallah ka yi sujudu sahwi. Allah ya ƙara ganar da mu. Wannan maganan za a same shi a cikin Al-Muhalla, littafin Muhalla, shafi na 151 za a sami wannan maganan. Sai na biyu daga cikin kurakuran da masallata suke yi a cikin ruku'i shine I'tiqaduhum anna al-ma'mum la yaqulu sami Allahu liman hamidahu, cewa da yawa mutane sun ɗauka cewa mamu masu bin liman ba za su ce sami Allahu liman hamidahu. Mai bin liman ba zai ce sami Allahu liman hamidahu ba, liman ne kawai zai ce sami Allahu liman hamidahu, cewa Allah yana jin wanda yake gode mai. Mafi yawancin mutane suna tunanin mamu ba sa faɗi wannan magana, liman ne kaɗai yake da ikon ya faɗi wannan kalma. To me hukuncin shi? Mala yake cewa in taqada kasirun minal musallina anna qawlu sami Allahu liman hamidahu la yakunu illa li imami, cewa wal munfaridin, cewa da yawa daga cikin masallata suna i'tiqadin, suna tunanin cewa faɗin maganan sami Allahu liman hamidahu, lalle Allah madaukakin sarki yana jin mai gode mai, ba mai faɗin wannan maganan sai dai liman kawai ko kuma mai yin sallah shi kaɗai, ko kuma mai yin sallah shi kaɗai. Yake cewa haza khata'un minhum, wannan kuskure ne daga gare su. Su ne su masu sallah, duk wanda yi wannan tunanin kuskure ne daga gurin shi wanda yi wannan tunani din. Li'anna sabit an annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam, mala yake cewa domin abin da ya inganta, abin da ya tabbata daga koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa sami Allahu liman hamidahu thumma yaqulu rabbana wa lakal hamd, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa sami Allahu liman hamidahu, sannan kuma sai ya sake cewa rabbana wa lakal hamd. Allah ya ji mai gode masa, sannan kuma dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wannan magana ita ma hadisi ne wanda Imam Bukhari ya ruwaito. Imam Bukhari ne ya ruwaito wannan hadisi din. To kun ga mamu da liman duka suna faɗin sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Hujjan malam kuwa shine manzon Allah ya ce a hadisi ku yi sallah fa kamar yadda kuke ga nake yin sallah, in ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Wannan hadisin ya gabata da wanda ya ruwaito shi. Fa min zalika, saboda wannan in ji malam, ya tabayyana annal ma'mum idza qala sami Allahu liman hamidahu, cewa lalle mutumin da ake limanta wanda yake bin liman in ya ce sami Allahu liman hamidahu thumma qala rabbana wa lakal hamdu fala shay'an alayhi, cewa idan mutum yake sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd, to wannan an fi so mutum ya faɗi haka a lokacin da mutum yake yin sallah, baka da komai da ilimin sallallahu alaihi wasallam, saboda aikata wanda manzo Allah ya yi shi a aikace, sannan kuma ya ce ku sallah kamar yadda kuke gani, kamar yadda kuka gani nake yin sallah. Wannan shine kuskure na biyu wanda masu sallah suke yi a lokacin da ake yin ruku'u. Sai na uku, kurakuran da masu sallah suke yi a cikin ruku'u shine ziyadatu lafzin wa shukuru. Ziyadatu lafzun wa shukuru, ƙarin da suke yi in suka ce rabbana wa lakal sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, sai su ce wa shukuru. To wannan kalmar wa shukur din bata zo ba, manzon Allah bai faɗe ta ba, bata inganta ba. Shi ya ce, shi yasa mala ya ce nasma'u kasiran min al-musallin yaqulun, muna jin mafi yawancin masu yin sallah ko masallata suna cewa rabbana wa lakal hamdu wa shukr, cewa ya Allah godiya ta tabbata gare ka da kuma godiya ne shi ma shukuru, alhamdu wa shukuru duka godiya ne. Amma malamai suna faɗi menene ita godiyan alhamdulillah tana kunsan aiki ne, misali aiki ne mutum ya yi godiya misali daga shi. Wa shukuru shi kamar misali mutum ya yi maka wani abu, misali ka ce maka ina gode. Kalmar hamdu Allah ne kawai ake ma, ake amfani da ita wajen gode ma Allah. Shi kuma shukuru za a yi amfani da shi, za a yi ma Allah da shi, kuma sannan za a yi ma ɗan adam ko wata halitta za a iya mai wannan godiya ɗin na shukuru. Duka kalmomi ne wanda suke maganan yabo ne ko kuma gode ma wani wanda ya maka wani abu. Mun fahimta? To, ƙarin wannan kalman ba ta a cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne malaka yake cewa bi ziyadati kalmati shukur, mutane su sani da yin ƙarin kalman wannan shukur ɗin, wa hiya lam tarji anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane su sani wannan kalman bata zo daga bakin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Wa yajibu adami ziyadatin wal muhafazati ala sabit fi shar'i wa man istahsana dhalika faqad shara'a. Yace mutane ya kamata su sani ya wajaba ga dukkan masallata waɗanda suke fatan gamuwansu da Allah lamin lafiya, rashin ƙara wannan kalma ɗin da ake ƙarawa na ashukuru daga cikin faɗin lakal hamdu wa shukur, kada mutane su dinga ƙara ta. Wal muhafazati, sannan kuma mutane su kiyaye su ci gaba da riƙe ala sabit akan abin da ya zo ya tabbata daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, na cewa ash-shar'u, duk mutumin da yayi ƙari ko kuma ya ce wannan kalmar ma ita ma tana da kyau, tunda wancan alhamdulillah shi ma godiya ne, shi ma wannan godiya ne, wa kalmar tana da kyau. To mala yake cewa ka sani ka yi shari'a, ka ƙirƙiro wani abu a cikin addini wanda manzo Allah bai koyar da shi ba, kuma man ahdatha fi amrina hadha fa huwa raddun. Duk wanda ya ƙirƙiro wani abu a cikin wannan addini ya ƙara shi, to manzo Allah ya ce an maida mai abun shi, ba za a bashi lada ba, in yayi wasa ma za a azabtar da shi a ciki. Duk yanda yake ganin wannan abun yana da kyau, kamar yadda za mu gani a yanzu a cikin zikiri, Malam Muhammad, a cikin zikiri wanne zikiri ne wanda Allah ya fi so, wanne zikiri ne ya fi girma? Banda wannan zikirin karatun Qur'ani shine zikirin da ya fi kowanne girma a gurin Allah, karatun Alqur'ani. To amma za mu ji a gaba cewa akwai guraren a cikin sallah akwai inda ya kamata ka karanta Alqur'ani, tunda shine zikiri, shine maganan Allah wanda Allah ya fi so a doron ƙasa, shine zikirin da ya fi kowanne. To bari mu ji a cikin sallah akwai inda ya kamata ka karanta ayan Alqur'ani ka ce tunda Qur'ani ne ai ba wani abun nan ba ne, za mu same shi a gaba insha Allah. Sai na huɗu, waslul qira'ati bi takbirati ruku'i. Malam ya ce daga cikin kurakuran da mutane suke yi shine waslul qira'ati, sadar da karatu bi takbirati ruku'i, da kabbaran yin ruku'u. Sadar da karatun Qur'ani, kamar yanzu misali mutum ya gama Fatiha, ya ɗauko qul huwallahu, ya kai qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar. To yin haka ne hukuncin shi a addinance? Mala yake cewa nushahidu kathiran min al-a'imma yasiluna al-qira'ati bi takbirati ruku'i duna sukuti. Mala ya ce muna ganin mafi yawancin limamai su suka fi yin wannan wajen nuna ƙwarewa wajen Ƙur'ani da kuma ƙwarewa wajen abubuwa da ya misali kalmomi na Larabci zai iya sadar da su menene, kamar yadda makarantan Ƙur'ani wani lokaci na sun tanjimi ko sai ka ga misali mutum ya ɗauko sura ya haɗa ayoyi guda biyar, shida, wani lokaci 10 ma in gajejjeru ne yana karanta su bai yanke su ba, zai nuna ƙwarewar shi a wajen karatun Ƙur'ani. To Malam ya ce za mu ga mafi yawanci limamai za ku ga suna wannan abun nan ɗin, to amma me ya hukuncin shi a addinance? Malam yake ce ma arruku'u duna sukuti, ba tare da sun bambance bayan sun kai ayoyin da za su tsaya tukuna hatta yarji'a nafsu li sahibihi, cewa za ka ga liman ya haɗa kabbarar ruku'u da karatun ayan da ya tsaya, ba zai tsaya ba bayan ya kai inda ya tsaya ya ɗan numfasa tukuna ba, ya nuna wa mutane akwai rabawa tsakanin inda ya tsaya misali da ruku'un da yi ba. Sai ce wa hadha khata'un mukhalifun li hadaihi sallallahu alaihi wasallam. Duk malamin da yake wannan ko limamin da yake yin sallah a haka ko wani wanda yake wannan sallah din ya haɗa kabbaran harama ko kuma kabbara ta ruku'u da ayan da ya tsaya na karatu, to wannan ya saba ma koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yake cewa tarjihi kauni sakatatu saniya qabla ruku'i, cewa saboda rinjayen yin shuru da inda ka tsaya da karatu kafin ka yi ruku'u. Wannan akwai wannan maganan ya ce wanzur istihbabu sukuti ba'da al-fatiha, a duba maganan yin shuru bayan karatun Fatiha. Ai kana kai wala dallin amin, mutum sai ya ɗan shuru tukuna kafin ya je kama wata ayoyi, wasu ayoyin da zai karanta ko kuma suran da zai karanta. To shi ma wancan haka yake. Wannan shine kuskure na huɗu wanda limamai da masu sallah suke yi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sai na gaba, qira'atul qur'ani fi ruku'i. To maganar da muka ɗauko ɗazu, qira'atul qur'ani fi ruku'i, zikirin da Allah ya fito shine karatun alqur'ani mai girma a doron ƙasa. To bari mu ji shi ma, mu ji mutum zai iya yin karatun qur'ani a cikin ruku'u, tunda qur'ani ai maganan Allah ne ko? Bari mu ji. Mala ya ce na biyar shine qira'atul qur'ani fi ruku. Daga cikin kurakuran da mutane suke yi a cikin sallah shine yin karatun ayoyin alqur'ani a cikin ruku'u. A cikin ruku'u. Yace wa nasma'u ba'dun nas, muna jin wa'insu mutane yata mantamuna bi ba'd ayati llahi fi ruku'ihim, cewa suna karanta wa'insu ayoyin Allah a cikin ruku'u, a cikin ruku'insu. Me ya hukuncin shi? Yace wa hadha khata'un minhum, wannan kuskure ne daga gare su. Wannan bai zo daga gurin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ba. Bi nahayin nabi sallallahu alaihi wasallam, to ku ji ma manzon Allah hani yayi akan yin hakan. Manzon Allah hani yayi akan yin hakan. Yake cewa a cikin hadisi, kana yanha an qira'ati alqur'ani fi ruku'i wa sujud. Manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya kasance yana hana sahabbai yin karatun alqur'ani, ayoyin alqur'ani a lokacin da suke yin ruku'u da sujada. Manzo Allah yana hana su yin karatun ayoyin alqur'ani mai girma a cikin sujudu, a cikin ruku'i da kuma sujada. Wannan magana din hadisin akhrajahu Imamu Muslim. Imamu Muslim sai rawaito wannan hadisin, hadisi na 480. Wa kana yaqul, cewa manzo Allah ya kasance yana cewa ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan. Ku sani fa, ku saurara. Ala ya ku sahabbaina, ku saurara. Wa inni nuhitu, ni manzon Allah ira da aminci Allah su tabbata a gare shi, cewa nuhitu an hana ni, an hana ni qira'atul qur'an, karanta alqur'ani fi ruku'i, a cikin ruku'i wa sujud da kuma sujada. Yake faɗa ma sahabbansa cewa su daina. Kaga wannan yana nunawa cewa ƙila da sun yi kenan kafin a hana shi, sun yi kafin a hana shi, sannan aka zo aka yi hani daga baya. To ‘yan uwa, ko kuma kafin na faɗi wancan maganan, qala Nawawi, Imam Nawawi yake cewa fihi nahyu an qira'ati alqur'ani fi ruku'i wa sujud. Wannan yana daga cikin yin hani, a cikin yin hanin yin karatun Qur'ani a cikin ruku'i da kuma sujada. Wa inna ma wazifatu ruku'i at-tasbih. Mutane su sani abin da ake yi a cikin ruku'u shine tasbihi, wa wazifatu sujudi at-tasbih wa du'a.
Kuma abin da ake son mutane su yawaita yi a cikin sujada shine yin tasbihi kuma da addu'a. Yin tasbihi da addu'a. Wannan hadisi shi ma Imam Muslim shi ya rawaito wannan hadisi. To kun ga wannan ‘yan uwa yake nuna mana wannan addini ɗin ba a son mutum ya yi ibada da tunaninsa ko da yana gani ai wannan abun yana da kyau. Mun fahimci wannan maganan, wannan abun tun da yanzu kun gani wa'insu in suka yi wani abun da suka yi shi a cikin addini aka ce musu wannan abun ba daidai ba ne, sai su ce to karatun Ƙur'anin ne ko kuma tasbihin ne shine bai da kyau misali, ko kuma aikata kaza ɗin ne shine bai da kyau. An san shi ne abun da kake yi yana da kyau amma ka yi shi ba a mahallin shi. Komai yana da mahalli. Mun fahimta? In bai gane ba ka buga mai misali. Sallan asubahi raka'a nawa ake yi? Raka'a biyu ko? To sai ka zo sai ka ce kai za ka ma Allah raka'a huɗu a sallan asubahi a halkance. Sallan za ta karɓu? Ba za ta karɓu ba, Allah baya son ta. Domin ba raka'a huɗu ce ka yi a gurin. Mun fahimta? Sallan magariba raka'a nawa ne? Raka'a uku. Sai ka ce ma Allah kai za ka cika mai su koma huɗu da gangar. Allah baya son su. Sallan ka ta ɓaci in ka cika ta da gangar, sai dai inda mantuwa ne. Allah baya son ta. Ai sallah kai, sallah haramun ne? Ba haramun ba ne, amma kai ta yanda ba manzo Allah yanda manzo Allah ya koyar da. To shi yasa kuka gani yanzu misali a nan karatun Qur'ani ne, karatun Qur'ani ne bai da kyau? Ba ana son kowane lokaci ka ji ka zo karanta Qur'ani, ka karanta Qur'ani kana da aya, kowane harafi kana da lada 10 ba? Lada 10 ma za a ninninka maka shi in kai sa'a ya kai har lada 700, har ma ya wuce haka in ka ci sa'a ba. To manzon Allah ya ce an hana shi yayi karatun Qur'ani, wata aya daga cikin ayoyin Alqur'ani ya karanta yana ruku'u ko sujada, an hana shi. To kai yanzu misali tunda ka fi manzon Allah son lada misali, tunda kana son Allah ya baka lada da yawa, kowane harafi ɗaya Allah ya baka lada 10, sai ka zo ka dinga karanta ayoyin Qur'ani cikin ruku'u da sujada. Allah baya so, Allah ba zai baka ladan komai ba. In ma ka aishi da gangarin kai wasu sai Allah ya zartar da kai. Da muta ko ka saba ma koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa daga cikin sharuɗan karɓan aiki shine, daga cikin sharuɗan karɓan ibada na farko wannan aiki ya kasance Allah ne da manzonsa suka yi umarni a yi wannan aiki, sannan kuma ka yi shi bisa koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan kuma ka yi shi da ikhlasi, ka yi shi da kyakkyawan niyya cewa Allah kake nufata don na aiki karɓar na aiki. Wannan su ne sharuɗoɗi guda uku na karɓan aiki, duk wani aikin ibada. Sharaɗi ne, in babu ɗaya a ciki to baka da ladan komai, aikin banza kai. In babu umarni daga Allah ne ko manzonsa, in babu mutaba'atul rasul, yin aikin yadda manzo Allah ya koyar, in babu ikhlasi aikin banza ne. Allah ya raba mu da shi. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya ba mu ikon tsayawa a inda manzo Allah ya tsayar da mu. Allah ya ba mu ikon yi abin da manzo Allah ya ba mu umarni da Allah, abin da Allah ya ba mu umarni da manzonsa. Wannan shine hadarin kirkiro abu a cikin addini. Dole ne mu tsaya inda manzo Allah, in kana son tsira dole ne ka tsaya inda manzo Allah ya tsaya da kai. Misali ma abin da ɗan adam yayi, misali a inda abin da ɗan adam yayi, yanzu maganin ciwon kai ko kuma maganin zawo ko wani abu za a yi, sai likita ya ce maka wannan maganin ciwon kai ne, amma in ka zo sha, ka sha ƙwaya biyu kawai tak, ka sha ƙwaya nawa? Ƙwaya biyu. In ka je ka sha ƙwaya 5 ko 10, za ka kwashe lafiya? Ba za ka kwashe lafiya ba. Don me? Ka saba ma ƙa'idan wanda ya yi wannan abu. Abubuwa wanda suke misali practically, kamar yanzu misali mota. An yi mota, Me ake sa mata misali ta yi tafiya? Mafi yawancin motocin da muke da shi fetur ko fetur za a sa musu misali su ci gaba. Sai ka ɗauko ruwa ka ɗura ma tankin mota ɗin, ka cika ta fam da wannan ruwa ɗin, kawai sai ka ce kana son misali ta kai ka inda ake so, kuma wacce aka yi ta misali da tankin mai ne, za ta kai ka inda kake so? Ba za ta kai ka ba. To haka nan wannan ibada na addini ɗin nan, wannan addinin da muke yi, wallahi in dai ka saba ma koyarwar manzon Allah a ciki, to ba za ka samu ladan komai ba, aikin banza kake yi da wahala. Wannan shine maganar gaskiya. Ina fata Allah ya ƙara ganar da mu. Wannan shine abu na biyar. Sai na shida cikin kurakuran da mutane suke yi a cikin ruku shine qaulun inna Allaha ma'as sabirin. Inna Allaha ma'as sabirin, cewa lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Kun ga ayan Alƙur'ani ne. Lalle Allah yana tare da masu haƙuri. A ina ne mutane suke faɗin wannan maganar? Wa hadhihi al-aya yuraddiduha kathirun min al-musallin. Mala yake wannan ayan mafi yawancin masu yin sallah suna maimaita wannan ayan. Inda ma ya atuna ila salati, ga masbuƙai wanda suke zuwa sallah a cikin latti, wanda suke zuwa bayan an fara sallah, su suke karanta ayan, kuma za su karanta da ƙarfi don liman ya ji, don liman ya ji ya jira su. Kuma mafi yawanci sun fi yin shi a lokacin da liman ya yi ruku'u, wal Imamu raki'an, lokacin da liman ya yi ruku'u, to mu ce na bakin ƙofa ko mu ce na wancan ƙofan zai shigo, liman ya yi ruku'u, sai ya ce inna Allaha ma'as sabirin, wa don liman ya ji, liman din ya yi haƙuri kada ya ɗago, ya bar shi sai ya zo ya yi wannan ruku'u ɗin, shi ma ya samu wannan ruku'u. Mun fahimta? Da ta'khirin ruku'u, saboda liman ya ɗan jinkirta musu lokacin da ya wannan ruku'u ɗin. Wal idrak raka'atan, domin da sai sha ma wanda ya san wannan raka'a ɗin ita ce kaɗai ta ƙarshe, daga kanta za a sallame ne. To yana shigowa ya ga liman misali, ko kuma yana shigo masallaci ya sami liman ya ruku, sai ce inna Allaha ma'as sabirin, yana faɗa ma liman ya ji cewa dan Allah wannan ruku kada ya dago, ya jira shi sai ya zo ya yi wannan ruku, shi ma ya sami wannan ruku. Mal cewa haza min khata'ihim, wannan yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi, masallata suke yi, wa bu'dihim an hadayin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma yana daga cikin nisanta su ko kuma nisan su da ko karantarwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa akhbarana annabi sallallahu alaihi wasallam, mala yake cewa ku sani fa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba mu labari ko kuma ya faɗa mana bil adabi al muttabi'i fi zalika faqal, da ladabin da za mu yi ko kuma wanda za mu bi lokacin da za mu zo gurin sallah. Manzo Allah ya faɗa mana, babu abin da manzo Allah ya rage, manzo Allah ya faɗa mana daga A har Z duk abin da zai shigar da mu aljanna manzo Allah ya faɗa mana, abin da zai nisantar da mu wuta manzo Allah duka ya faɗa mana. Yanzu abin da ya rage mu karanta mu yi aiki da shi. To shine malai yake cewa manzo Allah fa ya koyar da mu, ya karantar da mu yanda in za mu tafi masallaci za mu tafi sallah yanda za mu. To yaya za mu yi? Sai malai yake cewa manzon Allah ya ce idza atitum salata, ya ku masallata, lokacin da kuka yi alwala za ku zo gurin sallah, za ku tafi masallaci, fa atiha fi biqarin, ku zo mata a cikin natsuwa, a cikin kwanciyar hankali, wa sakinatin. Kalmar wiqar tana nufin mene? Ku tafo mata misali a cikin ladabi, wa sakinatin da kuma kwanciyar hankali. Fa salli ma adarakta, abinda ka zo ka sama ka sallace shi, wa qadi ma fataka, abin da ya wuce ka kuma ka cika shi. Wa qadi ma fataka, karama abin da ya cika, ka cika abin da ya wuce ka.
Malam Muhammad, fasaran ta yi daidai? A'a, baka ji abin da na faɗi ba. Malam ya ce, idza ataytumus salata, idan kuka tafi gurin sallah, fa'atiha fi wiqarin wa sakinatin, ku zo mata a cikin ladabi da natsuwa. Fa salli ma adrakta, abin da ka zo ka riska na liman, kai sallah tare da shi. Wa qadi ma fataka, sannan ka cika abin da ya wuce ka. To wa qadi mala abin nan ba abin nan in ka koma can ɓangaren biyan bashi, ai biya ne ba cikawa ba ne. Na? To, abin da kawai za mu ɗauka shine kalma ce mai ɗaukan ma'ana biyu, tana ɗaukan ma'ana biyu. Wannan yawa cikawa ne, tana da ma'ana biyu ne. In ka ɗauka misali cikin Alƙur'ani ta zo wannan ma'anar misali a cikin Alƙur'ani, mafi yawanci kalmomi sun zo da wannan ma'anar ne a cikin Alƙur'ani mai girma. A cikin hadisi ne shine ya zo menene da shi ramawan, kamar yadda mazhaban Malikiya suka ɗauka a wajen aka wuce kan misali a gurin abin nan. Amma a cikin Alƙur'ani kuma kai tsaye yana nufin cikawa ne. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin Alƙur'ani cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Fa idza qudiyatis salatu, idan aka ƙare sallah aka gama sallah, to kowa ya tafi gurin kasuwancin shi. Kun fahimci wannan magana? To wannan yana nufin menene cikawa ne, kalmar tana ɗaukar batun magana cikawa ne ba ramawa ba. To shi yasa a magana mafi inganci misali mazhaban Malikiya an rinjaye ta akan cewa in aka wuce ka a sallah rama abin da ya wuce ka shine za ka yi, ba ramawa za ka yi, cikawa za ka yi. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan shine kuskure misali na shida wanda mutane suke yi a cikin ruku'u kenan. Shine kuskure na shida. Ku duba ku gani a ruku'u kawai an samu kurakurai guda shida wanda masu sallah suke yi. To, wannan kenan. Akwai sauran lokaci ko? Domin za mu sake shiga wani magana ne ta daban. Akwai sauran minti 10. Ina tunanin bari mu ci gaba. Sai mala yake cewa aqata'uhum fi hay'ati ruku'i, aqata'uhum fi hay'ati ruku'i, kurakuran da masallata suke yi wajen yanayin yin ruku'u, wajen yanayin yin ruku'u kurakuran da suke yi. Mala ya ce adamul tumana'inati fi ruku'i wal i'tidal minhu. Yana daga cikin manya-manyan kurakuran da masallata suke yi rashin natsuwa a lokacin da suke yi ruku'u, especially masbukai waɗanda ake wuce su sallah, waɗanda suke zuwa su samu liman ya yi ruku'u ɗin nan. Mafi yawancinsu ba sa yin natsuwa, ba sa natsu lokacin da za su yi na ruku'u na bin liman. Mala ya ce wa hadha khata'un, wannan babban kuskure ne wanda masallata suke fadawa a ciki. Ya kawo fihi sawadul musallin, wanda mafi yawancin mutane suke yi. Wa huwa mubtilul lis-salat. To ya ku ji babban magana. Mala ce ku sani wannan yana lalata sallah. Yana lalata mene? Sallah. Rashin natsuwa a lokacin da mutum zai yi ruku'u yana lalata sallah, mutane su tsaya su ji. Wannan matsalan kuma an fi samun ta ga masbuƙai, ina ƙara maimaita wannan maganan, wanda aka fara sallah ba fara da shi ba, kafin ya shigo ya zo ya samu liman ya yi ruku'u, an fi samun wannan a gurinsu. Sai malam ya ce wa min ajalihi amara nabi sallallahu alaihi wasallam almusi'u salatahu bi Bi i'adatiha fa qala lahu. To ku sani yana daga cikin abin da ya sa manzo Allah ya ce ma mutumin nan da muka kawo maganar shi ɗazu, wanda ya shigo yayi sallah a zamanin manzon Allah, manzo ya zo ya ma manzon Allah sallah ba, manzon Allah ya ce masa koma kai sallah ba kai sallah ba. Yana daga cikin abin da ya sa manzon Allah ya ce mai ya koma maimaita sallah saboda rashin natsuwan shi a cikin ruku. A ina za mu ji wannan maganan? Maganan inda take a cikin hadisi inda manzon Allah ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, inda manzon Allah ya ce maka koma kai sallah kai ba kai sallah ba. Wa qala lahu, domin manzon Allah ya faɗa mai a cikin wannan umarnin cewa sun marka hatta tadma inna raki'an, baya ka yi kabbaran harrama, ka karanta alqur'ani Fatiha, ka karanto ayoyin da suka sauƙaƙa daga gare ka, to sai ka yi ruku'u. Wannan ruku'u ɗin kada ka kuskure ka ɗago sai ka tabbatar ka yi ruku'u a cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Abinda manzo Allah ya faɗa ma shi wannan musi'u salata wanda ya ɓata sallar shi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka koma ka tabbatar bayan ka karanta Fatiha, ka karanto abin da ya sauka daga Alƙur'ani, sai ka yi ruku'u, sai ka tabbatar ka gama ruku'u kuma a cikin natsuwa. Sun marfa hatta ta'tadila qa'iman, sannan sai manzo Allah ya ce mai sannan sai ka ɗago, kuma in ka ɗago ɗin sai ka tabbatar ka tsaya daidai, ka daidaita tsayuwanka a tsayin. Wannan hadisin an yi ittifaqi a kashi Imam Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi na musi'u salatahu, wanda manzo Allah ya faɗa mai kenan. Sai ke cewa fa hada alhadis, wannan hadisin dalilun, dalili ne as-sarih wanda yake bayyane fi butulani salati liman yatma'in fi ruku'ihi wa qiyamihi. Wannan hadisin shine hujja na lalacewan sallan mutumin da bai da natsuwa a cikin ruku'in shi da tsayuwan shi. Duk mutumin da zai tsaya a sallah ba tare cikin natsuwa ba, ko zai yi ruku'u ba cikin natsuwa ba, to sallar shi ta lalace, bai da sallah. Wannan hadisin shine dalili. Sai mala yake cewa fa ma za naqulu liman yulassif ruku'ihim bi qiyamihi. To me za mu faɗi ga mutanen da suke haɗa ruku'insu da kuma ɗagowansu? Wai su limamai in ka bisa wasu sallah misali ko kuma wasu masallatan, sai ka ga mutum ya yi kabbarar ruku'u yana yi, kafin ka yi sai ka ga wai har ya ɗago, har ya yi kabbaran ɗagowa, har ya ɗago. Gashi nan kana kallon shi misali ya kabbarar ruku'u, kai kafin ka yi ka gama kabbaranka ka bi shi, kawai sai ka ga misali har ya ɗago. To shine malaka cewa wato me za mu ce, ya kuke gani ga mutanen da suke haɗa kabbarar ruku'u su misali da ɗagowansu, ya sallan su take? Wa mai yajma'u bainar ruku'i wa nuzuli ila sajada, da kuma mutumin da yake zaka gansu misali bayan ya kabbara ruku'u din misali ka bi shi, kafin ka je zaka ga ya ɗago, kafin ka sake ɗagowa zaka ga misali ya tafi sujada. To mala yake cewa abin nan, me tsammanin ku menene ga mutanen da suke haɗa kabbara ruku'u zuwa ruku'i da ɗagowa da kuma tafiya sujada? Ba su da sallah. Shine an san magana. Ba su da sallah. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Shine malaka cewa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, la tujzi salatu rajuli hatta yuqima dhahrahu fi ruku'i. Mutane su sani sallan mutum dan adam namiji ko mace ba ta inganta, ba ta cika, ba ta inganta sai ya daidaita gadon bayan shi fi ruku'i lokacin da zai ruku'u, sai ya daidaita gadon bayan shi, ya miƙa gadon bayan shi ya daidaita. Wasujudi da kuma yin sujada shi ma sai ya miƙa gadon bayan shi. Wannan hadisin akhrajahu Imam Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad, su suka rawaito wannan hadisi din.
Wannan kuma ƙalubale ne ga kwamitin masallatai ko waɗanda suke haɗa sahu misali kusa da kusa kusa da kusa saboda sahun yayi yawa. To abu wanda yake almuhimmi shine lalle a shimfiɗa sahu yanda kowa zai iya miƙe bayan shi, ɗan tsakatsakiyar mutane kowa zai iya buɗe miƙe bayan shi, ba mutanen da Allah ya ma do tsawo mai yawa ba misali a ce abin nan ba za a duba misali ɗan tsakatsakan mutane misali wanda suka fi yawa haka misali, domin su suka fi yawa ɗan tsakatsakiya haka, da yanda zai iya miƙe bayan shi a sallah, to haka ya kamata a fidda sahu. Kada a matsa shi. Misali za ka ga mutum ko da gajere ne ya zo yin sallah sai ga bayan shi a takure, kafafun shi a takure. Wani sahun misali kana ɗagawa sai ka ji ka taka kan wanda yake bayan ka. To kuskure ne, kuskure ne. Ya kamata misali masallatai a gyara wannan kuskure ɗin shi. Buɗe sahu misali ko da sahu biyu ne aka samu a cikin masallaci, a buɗe shi yadda kowa zai sujada shi yadda ya kamata. Sauran wanda ba samu shiga ciki ba su yi maneji a wuce. Allah ya samu dace. Eh, sauran abun nan bari mu kai ƙarshen nan, daga nan za mu abun nan insha Allah. Bari mu ƙarasa hadisi. Sai malai ci gaba da faɗi wa qala manzo Allah ya tabbata gare shi cewa aswa'un nasi sariqatan alladhi yasriqu min salatihi. Mutane su sani mugun ɓarawo ko mafi munin sata ko mummunan ɓarawon da ya fi kowanne muni shine mutumin da yake yin sata a cikin sallar shi. Ita ce satan da ta fi kowace muni, wanda zai yi sata a cikin sallar shi. Bari mu ji yaya mutum zai yi sata a cikin sallar shi, kuma ita ce satan da ta fi kowace muni. Ka je ka tare hanya ka ƙwace ma wani waya ko kuɗi ko kuma wani abu misali, duka bai kai wannan sata ɗin. Wanda kuma abin da muke yi kullum misali cikin sallolin yake cewa wanda yake sata a cikin sallar shi shine la yutimmu ruku'aha, mutumin da baya cika ruku'in sallah. In kai ruku'u mutum baya cikin shi. Ta yaya za ka yi ka cika ruku'u? Mafi karanci ana son kai subhanallahi wa bihamdihi so uku, mafi karanci zuwa biyar, zuwa abin da yake haka. Mafi karanci sai kai wannan so uku. Subhana rabbil azim wa bihamdihi shine mafi gajeranci ko? Shine mafi gajeranci, wancan a'ala din a cikin sujada ne. Mafi karanci ka ce subhana rabbil azim wa bihamdihi so uku a ruku'unka. A sujada shi ma mafi karanci ka ce subhana rabbiyal a'la shi ma so uku. To wannan shine abu na farko, la yatimmu ruku'uha, na'am, wala sujudaha, sannan kuma baya cika sujadanta, ita ma sujadan nata baya cewa mafi karanci subhana rabbiyal a'la a cikin wannan abun nan din misali mafi karanci sau uku shi. Wala khushu'aha, kuma wanda baya cika natsuwanta ita sallah din lokacin da mutum yake natsuwa yake sallah din baya da cikakken natsuwa a cikin sallah din, shine satan da fi kowanne muni. Wannan hadisin sahihi ne shi ma akhrajahu Imam Ahmad. Imam Ahmad shi ya fitar da wannan hadisin. Wal muradu min al mutma'innina wa hiya wajibatun inda Shafi'iyya. Mutane su sani natsuwa a cikin sallah a cikin mazhaban Imam Shafi'i wannan dole ne, in kai sallah baka da natsuwa ba ta. A cikin mazhaban Imam Shafi'i wa Ahmad da Imam Ahmad bin Hanbal fi ruku'i wa sujud, dole ne ka natsu especially a cikin ruku'i da kuma yin sujada. Dole ne a wannan guri ka natsu, abinda kake faɗi kana hararo ma'anan shi, kana hararo girman Allah a ciki. Wa inda Abi Hanifa da kuma Imamu Abu Hanifa laysat biwajibatin, amma a cikin mazhaban Imamu Abu Hanifa cewa ita natsuwan ba za a ce ta zama wajibi ba, cewa in ba same ta ba sallah bai lalace ba. Li'anna al-tama innina amrun wal i'tidalu amrun kaza.
Zakarahu tayyibi, cewa natsuwa ko kuma cewa ku natsu umurni ne manzo Allah ya ba da cewa a cikin sallan, umurni ne ya ba da. To wannan kuma umurni ana zuwan shi ko kuma ana aikata shi mastata'a ne, mafi yawanci ne ana son misali mutum ya yi shi ne gwargwadon iyawan shi misali. Ba za a ce misali dole 100% ba misali sai an samu wannan natsuwa din. Ina fata Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya nan insha Allah, gobe sai mu tashi a na biyu in Allah ya yarda. Ina fatan abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Bari a kira sallah, in akwai mai tambaya sai yayi. Sai mu abu. To wannan shine inda za mu tsaya insha Allah a yau a cikin kurakuran da mutane suke misali a cikin ruku'u. Gobe za mu ƙarasa in Allah da sai mu shiga kuma kurakuran da masallata suke yi a cikin sujada. Idan uwa ku duba a yanzu a cikin ruku'u kawai malam sai da ya kawo kurakurai guda 10 waɗanda mutane suke yi, kuma duka in ka bibiye su misali haka za ka ga mutane suke wannan abubuwa. Malam Muhammad, baccin ka ba ɗaya nauyi ba kwaɗa ba. Na ga kamar baccin ka ɗaya nauyi fa kaɗan. Allah ya sa mu dace. Wannan shine shi yasa akwai wani cikin abin nan suka kawo wannan sallah ɗin da muke yi. Sallah ɗin nan, sallah ɗin karan kanta tana da kurakurai guda 11,000. 11,000 kurakuran da mutane suke yi a sallah. Mun ku duba cikin ruku'u kawai mala ya kawo mana kurakurai guda 10 wanda mutane suke yi. Kuma in ka bibiya ɗin da yawa mutane suna yin su. Da yawa, ko kuma na ce ma majority za ka ga mafi yawancin da mutane suna wannan kurakurai. Wannan sallan ita ce jigo za ka iya cewa na rayuwar ɗan adam gaba ɗaya samun sa'adan shi na duniya da lahira. Don mu manzon Allah ya ce a ranar tashin kiyama ita ce farkon abin da za a saka a sikeli. Ita ce farko za a ɗora ta akan sikeli. In Allah ya sa aka duba ta aka ga misali ta yi kyau, to ana fatan duk wani aikin ɗan adam zai samu rangwame, kuma ba za a duba masa ayyukan ba, za a ce mai wuce kawai. Amma ana samun targaɗa wannan sallah ɗin, ana samun matsala a ciki. To manzon Allah ya ce to sauran ayyukan duka sai an bincike su. Kuma duk wanda aka mai wannan bincike ɗin, to ya shi. As-salatu imaduddin, wannan ita ce turaku na wannan gini ɗin, shine ginshiƙi na addini wannan sallah ɗin. Amma mafi yawanci sai ku gani ƙoƙarin abin da nake faɗi misali a wani lokaci menene iyayenmu mun tashi mun same su tun kafin a haife mu suna neman dukiya ƙila, ko suna neman wani, waɗansu sun samu waɗansu ba su samu ba. Har a yanzu ɗin misali mun za ka sama akwai wani misali ya wuce shekara 70, 80, amma har yanzu ƙila ɗan gidan da zai zauna komai ƙanƙantar shi misali bai da shi. To abun baƙin ciki ba wannan rashin ba misali ba shi ba ne. Ƙila haka nan kuma ka binciki ɓangaren addinin shi kuma bai san komai ba. Shi ne abun baƙin cikin da abun tashin hankali. Kuma tun da ya tashi yana hikiman menene ƙoƙarin nema da abubuwa kaza kaza kaza, to amma kuma abun neman bai ba samu. To idan mutum ya kai irin wannan stage ɗin, me ya kamata mutum ya yi? Hankalinka ya dawo kanka, koma ga Allah, kanka ci gaba da neman lahira kawai. Shi ne abun da Allah ya ƙara gane da mu. Allah ya sa mu dace. In akwai mai tambaya ko ya to daga nan sai a yi, sai mu yi. Allah ya sa na sai.
Sallan sallah da ya suke zuwa ni ta gano ne da ya gano da ya gano. Akwai wanda suke assalamu alaikum, akwai kuma wanda suke assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da ne za mu ɗauki?
Duka manzon Allah ya yi, duk wanda ka ɗauka yana da kyau. Duka manzon Allah ya, manzon Allah ya sallama ɗaya, Ya yi sallama biyu, ya yi sallama uku. To amma malaman da suka kasa sallamomin shine ta farko ita ce wajiba. In kai sallaman farko ita ce wajiba na fita daga sallah. In kuma kai ta biyu, to wannan za a batta matsayin sunna. In kai ta uku ita ce mustahabi. A masaban malikiya ma in ita za a bi misali sallama uku ne ya kamata mutane su. Za ka yi ɗaya, za ka yi ma liman ɗaya, sallaman farkon da za ka fara liman za ka yi ma wanda yake gaba da kai kenan in kana bin abun nan. Sannan sallama ta biyu sai ka yi ma mutumin da yake hannun damanka. Sannan sallama ta uku sai ka ma wanda yake ta hannun hagunka. Ina fatan Allah ya sa mu dace. Duk wanda ka ɗauka ya yi, amma dai abin da ya fi mu yi biyun shine abin da ya fi. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ga na'am. Na'am. Eh, duka sun hada kenan, sallamo biyun ne kenan ai. Hakan yayi hakan. Na'am. Na ƙarshe.
Kamar game da wani
Na'am.
To shi kamar mutum ya so ya yi ishara a ba, amma yana shigowa ko da kuma ya duka ya kai da ta to iyaye.
Ban fahimci tambayar sosai ba. Na'am.
Misali, kamar shi mutum da ko ba ko da ya da yi da ya kira man ko jami'a ko wani abu sai ya yi cewa kada imam ya yi duka da ya yi da sai ya kai aiki.
Eh. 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 Hakan bai da kyau.
Na'am.
Bai da kyau.
Na'am.
Shi ma saɓa wa koyarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuskure ne. Abin da ake so misali a sallah, ko tahiyya ka samu, to ana fatan ka samu jam'i, sai dai baka samu darajar jam'i. Ka fahimta? Ko da tahiyya za ka samu, in har dai misali ana son ko da za ka shigo gurin ka tafo a cikin tsanaki, ba a son ko na sassarfan da mutane suke yi, ba a son mutum ka bari sai ka zo daidai inda ya kamata ka tsaya position ɗinka, inda za ka ɗora sahu. Domin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin da ya yi haka. Da ya yi sai manzon Allah da aka masalla sai ya ce waye ya yi ruku'u tun kafin ya shiga sahu? Sai sahabin ce ni ne ya manzon Allah, ina kwaɗayin na samu wannan raka'a ɗin ne. Sai manzon Allah ya ce kwaɗayin da kai ya yi kyau, amma kada ka sake. To kaga ya hana shi kwaɗayin da kai, Allah ya baka ladan kwaɗayin da kai na ka samu wannan raka'a ɗin, amma kada ka sake. Wannan shi ne. Allah ya sa mu dace. Allah shi ƙara taimakon mu. To lokaci dai ya yi nisa a wannan, ina son ya kanka shi kenan. Ban ci tambayar ba. Mun wuce shi a baya. Kurakuran da mutane suke yi na magana a cikin sallah, a cikin lokacin da ake sallah. Abin da yake akwai maganganu da yawa misali a ciki, amma abin da yake daidai koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in liman yana karatu a bayyane, in liman yana karatu a bayyane, kamar yanzu sallar isha'i da za mu yi, raka'o'in farko guda biyu ba da nan zai yi karatu a bayyane ba, to kai mamu ya kamata kai shiru ne kawai ka saurare shi. Fa idza quriya al-qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kai shiru ka saurare shi. Akwai mazhaban Imam Shafi wacce ta nuna cewa dole ne liman ya shiru ya ba mu mamu daman karanta Fatiha. Da wannan mazhaba din nashi abun nan, abin da yafi daidai in liman yana karatu a bayyane, ka tsaya ka saurari karatun shi, kana tadabburin, kana bin abin da yake faɗi, misali kana tadabburin ayoyin da yake karantawa. In kuma yana sallah a sirce ne, Asirce ne. To dole ne ka karanta Fatiha. Dole ne ka karanta Fatiha. Kuma karanta Fatihan dole ka dinga karanta ta kana motsa labbanka, ba za ka karanta ta a cikin zuciya ba ne. Kana karatu labbanka suna, harshenka na motsi da labbanka guda biyu. Sannan in ka samu dama sai ka ƙara da wata sura ko kul huwallahu ko kul a'udhu. In kuma ya daɗe za ka iya ɗauko dogon sura misali ka karanta kafin ya yi ruku. Wannan shine daidai, shine yafi daidai insha Allah. Allah ya sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.